To akwai mutumin da ma yake neman auren mace mai miji, mace da aurenta bai mutu ba, za ka samu yana neman ta. Za ka ce, eh to wannan ai farka ne, wato shi yana neman ta ne don ya kashe auren ya aure ta. Wannan ba a lissafinsa a zamanin nan. Akwai matar da take min tambaya, tana cewa ta samu wani shi ma yana da mata, tana da miji shi kuma yana da mata, amma yana neman ta. Saboda haka har ta kai ga sun yarda za su yi aure. Matar aure fa har ta yarda za ta yi aure da wani, kuma wannan auren ya mutu. To shi da ita ba su yin aure har abada. Ita da wannan da ya kashe auren, aure a tsakaninsu bai halatta har abada. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, wanda shine abin da Ibn Taymiyyah ya tabbatar bayan muhawara mai tsanani a kai. In ka dubi Alfatawal Kubra, mujalla na 5, shafi na 461. Duk wanda zai nemi matar aure kuma aurenta ya mutu, shi da ita ba su yin aure har abada. Saboda wannan kamar takalar dokar Allah ne, kamar cin zarafi ne ga shari'ar Allah. Kuma yana cikin Kashaful Qina, mujalla na 5, shafi na 74. Wannan mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Duk mutumin da zai nemi mata aure, kaga kenan ba kowace mace ne aka baka damar ka neme ta. Hatta matar da ma auren nata ya mutu, ba ka da ikon ka nemi wata daga cikinsu, kamar wanda saki na farko ne, saki na biyu haramun ne.